Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, wata Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP. Don wannan rijejeniya, buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne, tunda muna dibin da mu da Najeriya Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye. Shugabansu na rahoto da bayani, mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattamna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne, ba za a gayin shi ba. Sun ka tattamna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci.
Da baya mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna, tunda mun aminci mun ka bi, ashe ba haka ba ne.